Makon da ta gabata ne dai wasu dattawa suka shigar da Dr. Abdullahi Gadon Ƙaya ƙara a kotu bisa zarginsa da suke yi cewa ya ce Maulidi bidi'a ne. Sun kuma zargi Gadon Ƙayan da cire su daga Musulunci da cewa Takutaha aikin kawai ne, kamar yadda jagoran masu shigar da ƙaran ya shaida.
Lahi Makwarari, mai ƙara a wannan shari'a.
Me ƙara?
Ƙaranmu shine wanda muke ƙara a Gadon Ƙaya, Abdullahi Gadon Ƙaya ya yi amfani da masallacinsa a rana mu'ayyana ya ci zarafin al'ummar musulmi masu tsayawa da maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya bid'antar da su, ya kafirtar da su, ko ya kafirtar da mu. A sarari yake faɗa, 'yan Takuta sun yi aikin kawai, ba su cika musulunci bai zo da shi ba. To wannan da ya faɗa sai muka ga a ya ci zarafinmu, cin zarafi na ƙarshe, domin duk wanda ya fitar da kai daga addininka, to wannan ba ka da ba cin zarafin da ya fi wannan. Kuma da addinin musulunci, faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abu ne mai muni mutum ya fitar da wani daga cikin musulunci. In ya fitar da wani daga musulunci, to ba a biya a duhuma, ɗayansu ya koma da wannan kafircin.
Aka makala, wai me ya ce maku?
Ce mana i mu da muke Takuta muke maulidin annabi biɗa ce wadda take kaiwa zuwa wuta, kuma ya ce annabi ne ya faɗa.
Kasancewar musamman malami ne kamar ku, bayan ya faɗi wannan magana, zargin da kuke masa, kun same shi kun gaya masa?
An same shi, an rubuta mai takarda, lauyoyi mu sun rubuta mai takarda cewa ka janye wannan magana da kake yi, kawo rudani ne a cikin al'umma, kafirtar da musulmi ba daidai ba ne, raba kan mutane ne. Ya yi shakulacin bangaro da wannan abu.
To malam, a yafe mana misali.
Ai ba haƙƙinmu ne, haƙƙin musulunci ne. Idan ya zo kotu ya nemi a yafe mai, shikenan.
Ku buƙatar ku ya zo kotu?
Ai ba buƙatar shari'a ce. Ai shari'a ce take duk wanda aka yi kara wajibi ne ya zo kotu.
Ƙarshe me buƙatar ku?
Bukatar mu, a'a, in ya zo kotu ya janye, to ita kotu ce za ta ce to ga hukuncinta.
In ya koma bambari yanzu ya bada haƙuri ya janye kalamansa, kun gamsu?
A'a, ba za mu gamsu ba. Ai mun bashi wannan damar ta wuce. An bashi damar da zai a barin ya wuce, ya ƙi, ya ma ci gaba da abin da yake yi, ya yi tsageranci, kuma yanzu ike neman irin abin da 'yan uwansa suka yi, domin ƙungiyarsu tana rantsuwa da an kasu kotu ba su zo ba, su zo da irin wannan technicality din. Amma kaga wannan alkalin da ila akari ya san shari'a, bai irin na dan uwansa ba, sai ce a'a, ai a zo kotu. Inda shari'a ta ce a zo kotu shikenan. Da kafin mu zo kotu ya tuba publicly, ya faɗa mutane yadda ya faɗi wace, ya ce na tuba, na kuskure, sai a yafe mar.
To wai a yau gashi suna batun kamar kotun ma ba ta da wuri, me za ku ci?
A'a, kai yanzu na san musulmi ne kai. Yanzu kai idan aka yi maka laifi, wace kotu za ka je?
Ai wai lauya ne ya faɗa mu.
A'a, rabu da lauya, kai nake faɗa a musulmi. A musulmi idan ba kotun musulunci ba za ta je ba, me madafarsa? Eh, in kuma ba za a yi addinin ba za a yi kotun musulunci ba za ta yi abin da ya shafi musulunci ba, me yasa za a kafa ta? Me yasa za ta zama daban da shauran kotuna?
To muna godiya.
Bayan shigar da ƙara a wannan Talata ne kotun ta yi zama akan wannan batu nasu. Kotun ta ba su umarni da su je su sulhunta kansu. Bayan zaman kotun, ga abin da lauyan Abdullahi Gadon Ƙaya yake cewa.
Sunana Barista Kamaluddin Umar. Kuma mu ne lauyoyi waɗanda suke kare Dr. Abdullah Gadon Kaya a cikin wannan shari'a da aka shigar a wannan kotu.
Na. To a yau gashi an zo gaban kotu, kuma kotu ta bujiro da ikonta da damar ta cewar a yi sulhu. Kuma ku ake ganin kamar aka yi ƙara ko aka yi ƙara ma don ku je ku ba da haƙuri ko janye kalaman ku, a shirye kuke?
Na farko abin da ya kamata ka duba shine akwai faɗi da ake cewa "He who assert must prove." Ma'ana duk mutumin da ya kawo da'awa, to haƙƙi ne a kan shi da ya kawo hujjoji da dalilai gamsassu a gaban shari'a wadda zai tabbatar da cewa wanda ake ƙara yi laifi. To mu abin da muke cewa wannan ƙazafi ne, ƙage ne aka yi, kwata-kwata babu inda aka yi. Abin da zai baka mamaki shine da'awan da aka yi gaban kotu daban, sa'annan kuma abin da ake yaɗawa a gari daban.
Ta hanyar yaɗa a gari?
Ta hanyar fira da 'yan jaridu mana, ana yaɗa abubuwa daban-daban, maganganu ne.
Wanda mu abin da ke gaban kotu muna girmama shi.
Ku me kuke zaton?
Abin da muke, a'a, wato abin da zaka lura da shi shine lokacin da aka zo zama mun gabatar da dalilai guda uku muna suka akan hurumin kotu. Na farko, shi karan kanshi wanda yake ƙara, mun soki hurumin shi na shigar da ƙara, shine muke kira locus standi. Ma'ana shi ba ma shi da hurumin shigar da ƙara, saboda ya ce ya shigar da ƙara ne a madadin wasu ƙungiyoyi, wanda na farko ƙungiyoyin ba su da rajista a doka ma, a idon doka ba rajista kwata-kwata. To ta yaya kuma babu izinin wakilci daga waɗannan ƙungiyoyin? Na farko kenan. Na biyu kuma, abin da ake tuhuman wanda ake ƙara a gaban kotu ma babu shi a doka duka, duk dokan Najeriya babu shi a ciki. To za ka zo kotu ne ka ansa abin da doka ba ta san shi ba? Kun ga doka ba ta sani ba, to akan menene?
Wai barista, misali kotu ta ce a yi sulhu, kun gamsu?
Eh, to ai shi yasa nake baka dan shimfiɗa, ka gane, saboda ai akwai lokutan da an sha fira da wannan, mu kuma ba a fira da mu ba.
Ku ne ba ku yi ai.
A'a, shi yasa muke so a wanke duk wancan maganganu da aka yi, ko ba haka ba? To maganan sulhu magana ce wacce take mai kyau, mun yi maraba da ita, mun yi na'am da ita, domin idan ka duba a ƙasar nan namu fa, idan aka ce misali Kirista ya ce alloli uku ne, yanzu mu musulmi mun taɓa yadda da shi? Har abada. Kuma muna so Allah ya kashe mu akan cewa Allah ɗaya ne, ba haka bane ba? To yanzu saboda shi ya zo ya ce Allah uku ne, sai ka ce ka ya ce Allah uku ne, bar ka kai shi kotu. Kaga ba zai yiwu ba. To mu abin da muke cewa shine abin da ake tuhuman ba a yi ba, amma sulhu wasulhu khair, sulhu alheri ne, abubuwa ne wanda za su gabatar da ko za su tabbatar da zaman lafiya da lumana. Dama mu akan tafarkin aka san malamai, musamman wanda ake ƙara, akan manhajin da aka san shi kenan, zaman lafiya da kare mutuncin al'umma da kare martabansu. To don haka za mu zauna da ɓangaren, kuma duk abin da I cannot preempt, ko ba haka ba, zan iya cewa ga outcome ɗin zamar da za a yi ba, amma dai mu ta ɓangaren mu sulhu abu ne wanda yake mai kyau gaskiya.
Ma'ana za ku zauna ku sulhun ke?
A to, za a zauna a yi sulhu mana, amma maganin cewa da kuka yi tambaya cewa kila wanda ake ƙara ya bada haƙuri, to akan mutumin laifin da mutum bai ba zai bada haƙuri akan mene?
To haƙurin akan me za ku bayar?
To ai ba A to sulhu akan abin da ke gaban kotu za a yi sulhu idan har za mu zauna ne.
sulhu akan me za ku
Ai ba zan iya cewa ga abubuwan da za mu tattauna ba, ga abin da zai zama outcome ba, amma kotu ta ba da umarni a zauna, kuma za mu bi umarnin kotu mu zauna. Yawa shine.
Shi ma lauyan masu ƙara da waɗanda suke ƙara ga abin da suke cewa.
Sunana Eti Shehu daga Chambar Adima Bakar San.
Kasancewa wa ke tsayawa?
Ina tsayawa masu korafi a gaban wannan kotu, wato Sheikh Ibrahim Isa Abdullah Makwarari da mabi sa gabaki ɗaya na al'ummar musulmi. Kasancewa yau ne kotu dama ta sa domin ya faɗi ra'ayinsa game da abin da aka gabatar masa na suka hurumin kotu. Kotu ta yi nazari, kotu kuma ta yi kyakkyawa fahimta a cikin al'amarin. Duk da fahimtar da ta yi, kotu ta biyo sawu asalin abin da muka fara yi, domin mai a sulhu ala inda aka ce musulmi da musulmi akwai matsala tsakanin su, sulhu ne ya fi komi domin mai a fahimci juna. Amma ba wai sashi wani ɓangaren musulmi ya dawo yana yi wasu abubuwan da wanda ba musulmi za su yi mana dariya, wannan ba daidai ba ne. To a hukunci na yau da kotu, kamar yadda ta yi hikima, kotu ta yi hukunci da cewa dangane da abin da ya gabata a gabansa kuma nazarin da ya yi, ya ba da dama waɗanda aka yi korafi a kansu su nemi masu korafi don a yi sulhu. Tun da dama abin da ya kawo su gaban kotu shine an tura musu takarda dangane da bayanan da suna yin da bai dace ba ga addinin musulunci, wanda ba su ba da amsa ba kuma ba su neme wanda suka korafi a kansu ba. To kotu ya dage akan wannan cewa to waɗanda aka korafi a kansu su nemi waɗanda suka yi korafi don a samu maslaha. In ba haka ba zai yi abin da shari'a ya ba shi dama ya yi. Kuma mun gamsu da wannan, domin dama idan aka samu sulhu tsakanin musulmi da musulmi, zaman lafiya din kenan. To kuma wanda ba son zaman lafiya, ai akwai sharuɗa wanda musulunci ya kai da ya kamata a yi. Da wannan mun gamsu da bayani kotu, kuma wannan shi dama ala ne, wannan shine bayani.
Sheikh Ibrahim Isa Abdullahi Makwarari, jagoran Rabi'a Muhammadiyya, a da ni da jama'ata da muka kawo wannan kara kuma.
Ai an shayi ana bin mu ana a magana, ina yin jawabi. Yanzu me kake so ka tambaya?
To a yau an bujiro da maganar sulhu dangane da abin da ya shafi shugabanci na addini ne a matsayar kotu. Ya kuke kallon wannan sulhu da aka yi umarni?
Na farko dai ai kotu ta ce tana da hurumi ko?
Ka ce za ka bayyana a gaba.
A'a, an ba ta da hurumi ba za ta yi wannan judgment din ba. Kotu ta ce tana da hurumi na sauraron kara har kuma da ya shafi musulunci, kuma har ta ba da dama a je a yi sulhu sannan a dawo mata in ba a daidaita ba. Lauyan mu ya tambayi kotu waye zai yi sulhu na wa zai nema. Kotu ta ce a su wanda aka yi korafi a kan su ne za zo su nemi sulhu. Dama mun san haka ne. To amsan ma'anan shine mu koma kan abinda Alkur'ani yake faɗa, domin an taɓa magana wa sulhu khairu, wa sulhu khairu, gaskiya ne. Amma Allah subhanahu ta'ala a wata ayar sai ke cewa wa in da'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma in bagad ila ihdahuma ala al-ukhra fa qatil allati tabghi hatta tafiya ila amrillah. Haka Allah ya ce ba ko cewa idan mutane biyu suka yi wata mujadala ko suka samu rashin fahimta a cikin addinin musulunci, to ku daidaita tsakaninsu. Amma idan wata ta yi timbe ta ƙi, Allah ya ce dukkanin musulmi wa qatilul lati tabghi hatta tafiya ila amrillah, ku yaƙi wannan wadda ta ƙin har zuwa a ta tafiya ila amrillah, har sai ta dawo zuwa abin da Allah yake so a yi. Shikenan, maganar ba maganar sulhu ba ce kawai. Ita ma kotun da sharaɗin da ta faɗa na da suki, to wannan ayar Alƙur'anin tana gaba da ita, amma ta ba da ita ta farko. Mun yadda, Allah saka musu da alkhairi, domin na baya ba su yi wannan karatun ba, amma shi da wannan alkali muna godewa mun haka abin yake, domin yau ɗin nan sai mu iya zama a wannan mu zama alkalai. To babu shakka mun ga abin da ya daidai ne, amma abin da muke faɗa shine wannan abin da ayan nan ta faɗa.
To akan maka Allah, kada a ce ko ba kwa san sulhun ne yasa ga shafa.
Ai mu ga abin da aka zo mana da sulhu, ya za mu ki sulhu? Muna son sulhu, amma sulhun haka Allah ya ce kawai ku je ku yi sulhu?
Wai malam Wai malam, idan sun zo misali sulhu, me buƙatar ku?
Ba na gaya ma aya yanzu ba. Ai sai sun zo mun ga da me suka zo sulhu. A'a, sun daina yi, sun karɓi kuskure tukunna abin da suka yi, kuma sun daina zagin yan maulidi, masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sun daina wulaƙanta Annabi ta kowace har ta wacce fuska. Shine sulhu. Amma ba za ka ce ai kan wannan mun faɗi takuta ba komai kun daina, kuma su ci gaba da gaya annan magana, ko mu ci gaba da ƙyale su ba. Wannan ba ai wannan mutumin ba.
Ina kai gagara fa?
Na?
Ina kai gagara?
Ai kotu za mu dawo. Alkali cewa in ta gagara mu dawo kotu. Ai kotu tana da matakai kamar.